Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Boyayyar Ƙauna kashi na biyu na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kun ci ta Hajiya ce tare da bata kyawawan maruka masu shiga jiki har guda biyu waɗanda suka bata sauti sosai. Cikin firgici da dumuwa ta juya gigita tana kallon Hajiya kafin ta saka tafukan hannayenta ta dafe kuncin nata da su. Hawaye mai yawa yana gudu a idanuwanta. ‘Yan matan ne suka kuma kwashewa da dariyar da ta janyo hankalin su Ahmad, waɗanda ba su san wainar da ake toyawa ba wajen. Cikin sauri abokin Ahmad mai suna Abdul ɗan bigi kafaɗin Ahmad tare da nuna mai abin da ke faruwa a cikin falon. Wanda a area dining ɗin ya ɗan yi nesa da cikin falon kaɗan. Daga kishin gidan ya ɗan dubi saitin yana lura da duk abin da ke faruwa. Wacce ‘yan renin wayan ce da hajiyarsa, shi kam ya rasa mai yarinyar tema hajiya. Da kusan ko da yaushe suka haɗu sai hajiyar ta yi ƙoƙarin ci mata zarafi. Ya kamata ka je ka ba hajiya haƙuri don na ga abin fa yayi yawa. Cewar Abdul wanda ke kallon saitin Sajida ba tare da ya ɗauke ƙwari idanuwan shi a kanta ba. Wani shegen murmushin mugunta ya saki, bai yi yunƙurin tashi ba sai ma sake gyara kwanciyarsa da ya kan kujeran. Tare da ɗaukan kwaf ɗin baƙin shayin da yake gaban shi ya ci gaba da shan kayan shi. Wanda dama shan baƙin shayin ne ya shigo da shi ɓangaren hajiyar. Saboda shi kwata-kwata lemuka ba su dame shi ba, ya fi son shayi. Magana duniya Abdul ya ma Ahmad, amma ko motsi bai ba. Haka Abdul ya gaji dan kansa ya ja bakin sa ya shiru, amma a kasan zuciyarsa ya ji matuƙar tausayin baiwar Allah. Daga wajen su Sajida kuwa gigitar marin ya sa ta zube a kasan kafe tana yarfe hannuwanta, tana tabe baki tamkar karamar yarinya. Da Allah ta shiki jafarin hijabin ki kamar na fatalwa, ki bar mun falo na. Bana ƙaunar ganin ki. Gobe ma in an ce ki kuma ka mun abinci a kurarren lokaci sai ki kuma shegiya yar wulakanci. Da ina miki magana a kin mun banza, a yanzu ne miki babban yaran da kika fi ganewa ko? Tana gama faɗin hakan ta kama hanyar ƙofar ɗakin ta, ta bar Sajida ta fada kunci. Sai shegun yan matan da ke saman kujera su uku suna kallo kamar ba san da halittar Sajida ba ma, haka suka ci gaba da kallon su. Cikin sanyin jiki ta miƙe daga zaunan tare da nufa hanyar fita. A ranta tana jinjina baƙaƙƙiyar da Hajiya ke nuna mata. Tana tafi tana haɗe hanya, baki ɗaya ta kasa daina jin zogin marin. Yunwar ma da take cin ta ji ta ta ƙoshi, ba ta buƙatar komai. Face keɓanta kanta a waje ɗaya ta zauna ta kuka. Yau ɗaya ko ranta zai yi sanyi. Bata bi ta kan abincin ɓangaren anti ba, wanda ta kasance a mara gidan, bare ta bi ta kan nasu. Kawai nausawa take haraba fulawoyin gidan har ta samu wajen da ba kowa a wajen. Wajen ma yana da duhu dindin. Zama ta yi akan tudun dutsen da ta gani wanda tunaninta ke bata na sokawe ne, amma tsananin damuwa bai barta ta ki zama akan shi ba. Cusa kanta ce a tsakanin cinyoyinta tana matsanancin kuka mai fitar sauti. Cikin kukan take furta, ya Ubangiji, kana sana da halin da nake ciki. Ya Allah, ba ni ne kaina ba, kai kayo ni. Ya Allah, ina roƙonka daga kawo min mafita a cikin dukkan lamurana. Ya Allah, ka yafe mini kuncin da nake ciki, ka kuma yaye mini dukkan duhun da yake mamaye da lamarina. Ta kai maganar tana kuka mai tsanani. Ba ta jin a yau za ta iya kwanan gidan, ta gaji da cin zarafin mutanen gidan a kanta. A kanta aka soma jinkirin aure ne ko kuwa a kanta aka soma agolanci? Ba dan ba mutuwa ba da ba ta jin za ta shigo cikin gidansu. To amma kaddarar mutuwar mahaifinta da son zuciyar mahaifiyarta duk su suka ja mata wannan kalubalen da take fuskanta a halin yanzu. Tabbas dan uwa ma rahama ne. Yau ta yi kukan rashin dan uwa makusanci wanda suka fito ciki ɗaya da shi, wanda tana jin inda akwai shi a kusa da ita da ta gaya mai damuwarta ko ba komai zai taimaka mata da shawara. Haka zalika ba ta da kawaye balle su yi maganar ko ta jiran ta yi mata sanyi. Ummanta kaɗai gare ta halin yanzu, sai ko ƴan uwanta waɗanda mahaifinsu suke ciki ɗaya, ma'ana ƴan ƙanin mahaifinta. Su ɗin kuma ba wata shakuwa mai ƙarfi suka yi ba, bare su yi shawarwari akan lamarin nata. Bayan haka ma kuma yara ne duk ta girme musu. Sannan umman nata ma idan ta faɗa mata haƙuri take bata a koda yaushe. Kukan tana ganin shine mafita kawai a gare ta. Tabbas aure lokaci ne, kuma Allah yana kawo shi. Duk san mutum da san aure, idan lokaci bai yi ba to ba zai yi auren ba.
Ba dan ba da sai ta ce da tabbas za ta iya cewa ummanta tana da tikitin jefa rayuwarta a cikin halin da take ciki. A yanzu shekarunta 29, amma har yanzu ko mashinshini ba ta da shi a gabanta. Maza rikakkun masu kuɗi ke zuwa wajen 'ya'yan gidan, amma ita babu kowa. Iya shekarunta a gidan 'ya'ya kusan shida aka aure, kuma kowace ta haihu, amma ita tana nan zaune. Kukan ne kuma ƙwace mata, wanda ƙarfinsa ya fi na baya karuwa. Wani mayan kamshin turare ta ji a cikin hancinta wanda ta kasa tantance daga ina take jin shi. Sai dai akwai alamun kamshin daga duk inda yake yana ƙara kusantowa ne gare ta. Wata irin sassanyen iska ce mai daɗi take ratsowa wajen, ga wani irin kaɗawa da fulawon wajen suka soma yi. Kasancewar yanayin na damuna ne. Hawayenta ne ya tsaya cak, sai faman ajiyar zuciya da take saki akai akai, tamkar dai wacce ta sha kuka ta ƙoshi. Saukar ta sa hannu ta ji a saman haɓarta ya sa ta ji ajiyar zuciya mai ƙarfi haɗi da lumshe idanuwanta. Cikin wani mawuyacin yanayi take bin hannun da kallo, tana wani irin lumshe idanuwa. Hannun cike yake da kwantacciyar suma wadda take hango ta cikin hasken saman gidan da ya dan ratso ta wajen. Gabanta ne wata irin faɗuwa lokacin da tunaninta ya gama bata cewa wannan hannun namiji ne. Da sauri take ƙoƙarin ƙwace hannun daga saman haɓarta ta, amma rikon tsaurin da aka yi ma haɓar ya hana ta iya kwacewa. Nan da nan bakinta da kumatunta suka soma zafi, bugun zuciyarta ya karu fiye da na da. Tsuguno ya a gabanta irin na yan ƙwallon kafa, yana bin kyakkyawar fuskarta da kallo, wadda ta yi jajir gefen kuncin ta har wani tasawaye na marin da Hajiya ta mata. Idanuwanta limshe suke gabaki ɗaya, gashin idanuwanta ya gama jikewa da ruwan hawaye, wanda ya kuma karawa sirrin kyawun ta fitowa. Har yanzu zuciyarta rawa take tana bugawa, wanda yake jin sautin bugun har cikin tsakiyar tafin hannun shi. Ta wani koma mai tamkar yarinya a shekaru 16 a gabansa. Sakin zuciyar da take yi ne yana wani wani yana bin wani, ya sa shi ma ya ji wani iri a cikin zuciyarsa. Da wani irin firgitaccen yanayi ya sunkuyo da bakinsa daidai saitin kumatunta, yana so ya leƙa cikin idanuwanta. Cikin matuƙar razana da gigita, wanda tunda ummanta ta haife ta bata taɓa jin irin shi ba, take ƙoƙarin jaye jikinta daga kusa da shi. Domin kuwa zuwa yanzu ya sa hannu ne yana share mata hawaye. Ƙoƙarin saka idanuwan take akan dan iskan da yake mata hakan, amma duhun wajen da kuma yanda ya wani kwakume ta, ta kasa fahimtar wane ne shi. Jikinta rawa yake, tana sakin ajiyar zuciya da sauri da sauri, hawayen nata ya kafe saboda tsananin tashin hankali. Wannan wani irin ibtila'i ne? Wata kaddara ce ta kawo ta nan har wani ya biyo ta zai mata aika aika? Bakinta ya bushe, zuciyar tana tsananta, ji take kamar ranta zai fita. Tsayin shekaru tana kare mutuncinta, ko da wasa dan yatsa bata taba bari wani ya taba mata ba, amma yanzu a bagas ga wannan iska ya zo yana share mata hawaye a aikin banza. Aro jarumta ta tare da saurin ture kansa, ta ja da baya tana mai da numfashin. Duk daga inda ya fito yana cikin jinsin maza masu ƙarfi, duba da yanda ta kasa ture shi ta sauƙi. Kansa ya dafe yana jin wani irin rawar jiki, har wani zazzaɓi yake jin shi saboda yanayin da ya kusanta kansa ga wannan yarinyar. Yana jin wata irin nutsuwa cikin gaban jikinsa da gangar jikinsa. Kusan minti 5 suka ɗauka haka, har lokacin Sajida bata juyo ta dube shi ba saboda wani irin tsoro da ya kama ta. Gudu take karte motsi mai kyau ya turmushe ta a wajen. Ga kuma tararrabin rashin sani shi ɗin waye. Cikin rashin tsoro tare da tsantsan jarumta irin ta maza ya tashi tsaye tare da naɗe hannayensa a saman kirjinsa. Ya wani tsaya a kanta yana aika mata da shu'umin kallo mai tarin ma'anoni. Da kakkiyar muryarsa ya yi amfani da ita wajen furta kalmar, "Malama, tashi mu je, shin kukan me zai kara miki in ba ciwon kai ba?" Cikin tsananin fargaba Sajida take riƙe da saitin zuciyarta da hannunta, kalaman bakinta sun kare, tashin hankalinta ya nunku. A fili ta bayyana kalmar, "Ahmad, me ya kawo shi nan? Me yake shirin yi min?" Ba ta da wannan amsar, don haka sai ta miƙe da ƙarfi domin ta mai rashin daraja, sai dai kaifafan idanuwan shi masu tsananin girma da haske da ya zuba mata su suka hana ta kwakwaran motsi, sai dai tsananin faɗuwa da gaban take yi. Wani haɗe rai ya kuma tamke fuska yanda babu damar te mai ɗiban albarka, ya kuma furta, "Wuce mu je." Cike da ba da umarni ya faɗa hakan. Kama gugu ta riƙe tamkar za su yi dambe, tana jin wata wutar ƙiyayyar mahaifiyar shi Da nashi na dukan da nashi da ma na duka 'yan ɗakin su yana nukuwa a cikin zuciyarta. Ta ce mai, "Ba zan tafi ba, ko kai ubana ne? Dama tsabar rashin kunya irin taka ni zaka gwada wa kwartanci. To ka je, Allah ya isa na, domin ba da wani ƙarfi sai na Allah." Ta faɗa da iyakacin gaskiyarta, zuciyarta tana suya. Yaron da ta girma da kusan shekara guda shine ya zo cikin duhu zai gwada mata iskanci ƙwarara. Wani murmushin Ahmad ya saki wanda ya ƙara fito mai da kyansa, ya kuma ƙara hasko ƙuruciyar shi a zahiri. "Kar ki kuskura bakin ki ya kuma furta kalmar rashin kunya tare da ni, domin muddin zaki kuma faɗa min kalmar rashin kunya, ni kuma zan nuna miki ni jariri ne ma ƙarewar ƙuruciya. Sannu gyambo sarkin girma," ya faɗa yana mai furfuto mata da girman idanuwan shi. Tsoro ne ya ɗarsar ma Sajida yanda take ganin shi a cikin abokanansa suna shan sigara a waje. Tabbas ta san ba zai kasa taɓa shaye-shaye ba. Ita fa ga baki ɗaya Ahmad tun fila tsoronsa take ji. Wannan dalilin yasa ba ta shiga saboda shi, ko da hanya ya bi tana ƙoƙarin ta wuce, ta bi ta wata hanyar ta daban. Sabida yanda take hango rashin mutunci a tare da shi. Wannan kuma tsoron ba nata ba ne ita kaɗai, ta 'ya'yan gidan suna shakkar sa. Dan idan ya soma bugun mutum babu mai kwatar su sai Allah. Yaron yana da wani irin kwarjini tare da cika halitta, yana cikawa mutane ido wanda har ake bashi shekarun da ba nashi ba. "Fatima, ina magana fa, ki wuce cikin gida ko?" Sai ta kuma jin saukar da kakkiyar muryar shi a cikin kunnenta. Fatima, rabon da ta ji wannan suna tun a bakin Aliyu. Wani irin sanyin jiki da na zuciya ta ji a take ta rago da daradaran idanuwanta waɗanda suka cika da hawaye tana kallon shi da su. Bata kuma ce mishi komai ba, ta maka mai wata shegiya harara, ta ja kafafuwanta ta bar wajen. Cikin tsananin kufula take tafiya da sauri da sauri, wanda san bata lura da katuwar kayar fulawar da ke gabanta ba. Haka ta kai kafar ta kai ta taka kayar ta shige cikin tsakiyar naman tafin kafarta, wanda jin zafin shigar kayar yasa ta saki wata mahaukaciyar kara tare da saurin zubewa. Bata tashi zubewa kuma a ko'ina ba sai jikin Ahmad da yake bayanta. Tausasa hannayensa masu girma da faɗi ya saka a daidai kugun ta tallafo ta zuwa saman jikin shi. Yana buga bayanta tamkar yana rarrashin karamar yarinya. Tsananin azabar zafin da tafin kafar ta take mata mai haɗe da zuba jini yasa bata ankare da yanda Ahmad ya wani riƙe ta a jikinsa ba, sai ma ƙara shigar da kanta take kuma yi a cikin jikin nashi, tana sakin ƙaramin kuka mai haɗe da jan ajiyar zuciya. Cikin dabara ya kai hannun shi saman kafafuwan nata har ya ci karo da mai ciwon, ya dan zame ta a jikinsa tare da ɗora kafar saman cinyar shi. Runsa idanuwan shi yake saboda yanda yake ganin jini yana zuba tamkar an yanka karamar dabba. Tsirama kafar manyan kaifafan idanuwan shi yana kallon ikon Allah kafin ya dan tura hannun shi cikin aljihun wandon jins ɗin shi. Tushi ya ɗauko mai ɗan girma ya ɗora a saman yar hudar da kaya ta bula, amma duk da hakan jinin bai daina zuba ba. Sake tura hannun shi cikin aljihun ko zai samu wata tishu ɗin, amma bai samu ba. Cikin kuzari ya ɗan zame ta jikinsa tare da balle burtuwar rigar shi. Da sauri Sajida ta kasa da kanta saboda katari da ta da jikinsa a waje sakamakon cire rigar da yake. Shi ko bai ma lura da abin da take ba, abin da ke gabansa kaɗai yake yi. Cikin zafin nama ya cire yar saman tare da tuɓe farar singiletin shi, sannan ya mayar da rigar tashi ya gyara boturan da ke gabanta. Farar singiletin ya raba gida biyu tare da matsowa gabanta. Sosai ya tallafo kafarta tare da tsirawa bular ido. Hannun shi ya kai daidai saitin bular ya janyo kayar da ƙarfi, wanda ya sanya Sajida komawa saman cinyar shi ta zaman dirshan tana sakin kuka. Har ya daure mata kafar bata daina kuka ba. Yana jin ta yana mamakin ragwantarta kamar wata karamar yarinya haka ta ci gaba da kukan nata, wanda yake jefa zuciya Ahmad cikin maiwacin hali. Bai san ya zai yi da ita ba, shi ma kawai daurewa yake yi ba tare da ya san yadda ake rarrashin mace ba. Ya je rungume ta yana dukan gadon bayanta alamun rarrashi. Kokarin ƙwace jikinta take yi amma ta kasa, shi ko bai ma san tana yi ba. Cikin yarda Allah ta janye daga jikinsa ta tura baki gaba tana faman sakin tsaki kasa kasa. Kafin ta yunkura ta miƙe tsaye da sauri ta kuma yin kasa tana faɗin washi Allah. Miƙewa ya tsaye ya wani haɗe rai ta mu yanda ba za ta kawo mishi wargi ba. Ya naɗe hannun rigar shi sama ba ta yau ne ba ta jiye sama da ita. Ya ɗaga ta tamkar ya ɗaga ƙaramin yaro.
Takaici, baƙin ciki, mamaki shi ya rufe Sajida, wanda hakan shi ya ba bakin ta damar rufuwa rub har ya ƙarasa da ita a ƙofar sashin su, sannan ya sauke ta yana binta da wani shehumin kallo mai ɗauke da ma'anoni kala-kala. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.